Gwamnatin Zamfara ta ce wai ta kai wa ɗaliban nan na Cyprus waɗanda aka wulaƙanta ɗauki. A ina? Yaushe? Har yanzu 'ya'yan talakawa suna can suna haƙon kabari da wankan gawa domin su samu na cin abinci. Saboda Gwamna Dauda ya ce 1.3 biliyan naira ɗin da ake bin su abin ya mishi yawa. To matan ma saboda tsabar tashin hankali ba mu san a ina suke samu na cin abinci ba. Gwamna, wai sabon motocinka da kake ta saya, idan aka haɗa kuɗinsu baki ɗaya biliyan nawa ne? Sannan tashan jirgin saman 63 biliyan ko biliyan 63 da kuke ginawa, wannan ya fi ilimin yaran jiharku da lafiyarsu mahimmanci? Idan aka gama airport ɗin nan ko aka gina asibiti ko makaranta, su waye za su yi aiki a ciki? Dabbobi ne ko masu ilimi kamar ɗalibanku na Cyprus ko kuma su Bello Turji? Ga inda da yawa na mutanen jihar ka suke samun ruwan sha ko kuma fashashen pipe, ruwa yana cakuɗa da cututtuka. Titunan da kake gyarawa, ko in ce titin da kake gyarawa a cikin birnin Gusau, wannan ba dabara ba ce ta hambuɗar kuɗaɗen talakawa? Kowane kilomita ɗaya sama da naira biliyan 1. Sannan ku masu cewa wai to su dawo mana in ba za su iya karatun ba. Takaddunsu WAEC, NECO, transcript duk suna hannun makarantar. Saboda sai an biya su bashin da suke bi sannan za su saka masu takardu, kuma ba su da biza. Saboda haka na farko ba takardu, in ka dawo Najeriya ba za ka iya samun aiki ko ka shiga makaranta ka sake tun daga farko ba. Ba ka da biza, ko ya mutum ya sake ya tafi tashar jirgin sama ko asibiti, kama shi za a kai shi kurkuku. Talakan Zamfara da talakawan Najeriya baki ɗaya, to fa sai mun daina zagin juna, mun daina aibata juna, mun daina tozarta juna, mun haɗe kai. Ba mu ne maƙiyan junanmu ba. Sai mun aji bambancin mu a gefe, mun fara kula da buƙatun juna, sannan za mu samu haɗin kai da ƙarfin da za mu fi ƙarfin waɗannan azzaluman.